ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan wanda yake a Delete a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 9 da watan Rabiul Awwal, shekara ta 1448, wanda ya muwafaka da 22 da watan 8, shekara ta 2026. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Suratul Ma'ida, inda za mu tashi aya ta 14. A wannan shine darasinmu na takwas a cikin wannan sura. Satin da ya gabata ba mai darasi ba saboda yanayi na hadari. Satin da yake kandansa mun yi darasi a waɗannan ayoyi guda biyu, na aya ta 11 da aya ta 12 da aya kuma ta 13, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yadda ya riƙe alƙawali daga Bani Isra'il, har ma ya tura waɗansu shugabanni guda 12 a cikinsu. Waɗannan shugabanni Allah ya gaya musu abun da za su gaya ma al'ummarsu wanda za su samu nasara, shine su zamanto masu tsayar da sallah da ba da zakka da kuma taimaka ma manza da imani da Allah, sannan kuma da imani da manzannin Allah gaba ɗaya, sannan da taimakon waɗannan manzannin, sannan da baiwa Allah ramce-ramce mai kyau. Allah ya ce yayin da suka yi haka za su samu gafarar zunubansu, sannan Allah zai shigar da su gidajen aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ƙasansu. Allah ya ce duk wanda ya saba bayan wannan, ya kafurce bayan wannan alƙawalin da aka ɗoka, wannan mutumin ya ɓace ɓacewa wadda take mabayyaniya, sannan ya ɓace daga tafarki wanda yake nagari. Allah yake cewa fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum, yayin da suka saba waɗannan alƙawulla, suka ɓata waɗannan alƙawulla wanda aka ɗoka da su, Allah ya ce la'annahum, sai muka la'ance su, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu sun daskare, zukatansu sun kasance kamar marfi ke cikin su, yadda imani bai iya shiga waɗannan zukata ba.
Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna sauya maganganun Allah daga wajensu. Wa nasu hazzan mimma zukiru bih, kuma sun manta rabo wanda aka ambata musu na samu babban rabon da za su samu yayin da suka yi imani da Allah da manzanninsa gaba ɗaya, sannan da abun da aka ɗauki alƙawali da su su cika. Allah ya ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, ba za ka gushe ba, za ka yi ta samun yaudara daga cikin waɗannan mutanen Yahudawa sai 'yan kaɗan daga cikinsu. To kuma haka Yahudawa suke har yanzu a duniya, ana alƙawali da su suna saɓawa, sun zamanto mayya-mayyan mayaudara a bayan ƙasa kamar yadda Allah ya ba mu labari. Allah ya ce fa'afu anhum wasfa, ka riƙa kau da kai akan ka akan su, sannan kuma ka zamanto mai yahuwa akan ababen da suke maka. Inna Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son waɗanda suke masu kyautatawa, Allah yana son bayunsa masu kyautata ibada domin sa da kuma masu kyautata ma bayun Allah. To daga nan kuma sai Allah yake cewa minal ladina qalu inna nasara. Na'am.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minal ladina qalu inna nasara, sannan kuma haka muka riƙe alƙawali da waɗanda suka ce su nasara ne. Akhazna misaqahum, Allah ya ce mun riƙe alƙawali da su, fa nasu hazzan mimma dhukiru bih, suka manta rabo wanda Allah ya ambata musu. Fa aghraina bainahum al'adawata wal bagada, Allah ya ce muka kunna wata ƙiyayya da gaba da juna a tsakaninsu ila yawmil qiyamati, haƙinin qiyama. Wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'una, kuma da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai labarta musu abunda suka kasance suna aikatawa. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo bayan ayar da aka labarin Yahudawa, nan kuma sai aka ambaci Kiristoci. Kamar yadda muka sani, ana nan ne ana ce mana ya Ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi, shine Yahudawa da Nasaru. To a aya ta baya an ga irin alkawalin da aka kulla da Yahudawa, alkawali na tsayar da sallah da bara zakka da taimakon manzannin Allah da imani da su gaba ɗaya, sannan kuma da zamantowa mutanen kirki bayan Allah. Amma suka saba wannan alkawali, ba su samu gafarar Allah ba, sannan kuma ba su samu shiga aljannar Allah ba. A ƙarshe Allah ya la'ance su ne gaba ɗayansu. To kuma ba su ba, Allah ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, haka muka riƙe alƙawali da waɗanda suka ce su nasara ne. Wannan su ne ke gayin cewa su nasara ne, wato mabiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam kenan. Su ne suka kudurta ma kansu wannan, su suka ambata ma kansu cewa su nasara ne, saboda Annabi Isa da kansa yake cewa man ansari ilallah, suwa za su taimake ni dan mu taimaki addinin Allah, mu karfafar da addinin Allah. Allah ya ce qalal hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawan Annabi Isa suka ce mu za mu taimake ka dan ka taimaki addinin Allah, dan ka kama akan ɗaukakar da addinin Allah. Haka waɗannan hawariya suka ambata. To su ma waɗannan mutanen da suke cikin mutanen Annabi Isa, to ba su yi imani da shi ba imani na gaskiya. Da haka Allah yake cewa wa minal ladina qalu inna nasara, waɗanda suka yi iddi'a'in cewa su nasara ne, wato su mabiya Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. Sun gaya haka amma ba tare da sun kulla wannan abun na bin Annabi Isa kamar yadda ya dace ba. Ba su yi imani ba da Annabi Isa, sannan ba su yi imani da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Annabi Isa ba. Allah yake cewa waɗanda suka ce su ma nasara ne, a kazana misaqahum, mun riƙe alƙawali da su. Alƙawalin da muka riƙa da Yahudawa, irin wannan alƙawali ne Allah ya riƙa da su ma nasaru, da waɗanda suka ambaci kansu cewa su ma mabiya ne na Annabi Isa. An riƙe irin wannan alƙawalin da su shine na tsayar da sallah. Za su tsayar da sallah kamar yadda Annabi Isa yake cewa lalle Allah ya min umarni in zamanto mai tsayar da sallah da bada zakka. Haka yace ma dumtu hayya, matuƙa ina raye. Kaga daga cikin wajabcin bin Annabi Isa shine a samu ka kana tsayar da sallah kamar yadda Allah ya riƙa da Yahudawa, sannan kuma da bada zakka da imani da manzannin Allah gaba ɗayansu, daga cikinsu akwai fiyayya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma da imani da dukkan manzanni, sannan da taimakon Annabi Isa lokacin da yake rayuwa, sannan da taimakon addininsa bayan baya a duniya, bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukakar da shi. Wannan shine abun da Allah ya riƙa na alƙawali da waɗannan mutanen na Yahudawa da mutane na Nasaru. To su ma wannan alƙawalin da Allah ya ɗauka da su, Allah ya ce fana su hazzan mimma dhukiru bihi, sai suka manta wannan rabon da aka ambata musu. Wani rabo ne? Shine rabo na samun gafarar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wani rabo ne? Shine na samun gidan aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ƙasansu. Sun manta wannan rabon gaba ɗaya. Kaga su Yahudawa da suka manta rabon da Allah ya musu, Allah yake cewa la'annahum. Su kuma Kiristoci, Allah ya ce fa'agaraina bainakumul adawata wal bagada, sai muka kunna wuta ta kiyayya da gaba tsakaninsu da junansu ila yawmil qiyamata, haƙinin kiyama. Wannan kuma haka ya kasance, duk inda zaka samun Kiristoci, to babu wani abun tsakaninsu na soyayya, babu wani abu da zaka ganin su na son juna ko taimaka ma juna. Ƙiyayya ce da gaba take tsakaninsu a kullum. Haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah ya ce kana aza tare ne suke, alhali kuma zukatansu a rarrabe suke. Da haka zaka ganin akwai Catholic, akwai Evangelic, ba su reda da junansu ba. Catholic suna kafurtar da Evangelic, Evangelic su ma suna kafurtar da Catholic. Akwai Salama, suna kafurtar da junansu gaba ɗaya. Akwai Anglican, su ma suna kafurtar da junansu gaba ɗaya. Haka zaka samu nau'ukan su kala-kala na Kiristoci. Akwai Kiristocin America, akwai Kiristocin Germany, akwai Kiristocin Faransa, duk suna kafurtar da junansu na. Allah ya ce fa agaraina bainakumul adawata wal bagada, sai muka kunna wuta kiyayya da gaba tsakanin su da juna. Kuma zaka ganin ƙasashen na Kiristoci wanda suka mafi yawa daga cikin al'ummomin su Kiristoci ne, suna nan suna gaba da junansu a doron duniya. Zaka ga ana ta yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, kuma mafi yawancin al'ummomi waɗannan mutanen Kiristoci na. Zaka samu ƙasashe daban-daban da suke gaba da ƙiyayya tsakaninsu da juna, ba su raida da junansu ba, suna kai ma junansu hare-hare, suna ganin cewa kowace ya kamata ta naushe ɗaya. Kaga wannan babu shi a cikin musulmai na gari. Da haka Allah yake cewa wannan adawa da gaba da juna, lalle Allah ya hura shi, kuma haka lamarin zai ci gaba da tafiya har ranar tashin kiyama. Da haka Bin Kasir alayhi rahmatullah a cikin Tafsirul Qur'an al-Azim yake cewa wala yazaluna kazalika ila qiyamis sa'a. Yace wannan abun haka zai ci gaba da wanzuwa, zai ci gaba da tabbata na Kiristoci suna gaba da junansu, suna ƙiyayya da junansu. Ya ce wannan abun zai ci gaba har lokacin da alƙiyama za ta tashi. Ya ce wa kazalika tawa'ifun nasara ala ikhtilafi ajnasihim la yazaluna mutabagidina muta'adin. Ya ce zaka ga lalle Kiristoci gaba ɗayansu za da junansu za su ci gaba da ƙiyayya da juna, za su ci gaba da kafurta junansu sashe akan sashe. Wannan yana gaskata faɗar Allah Subhanahu wa Ta'ala fa agaraina bainakum al'adawata wal bagada ila yawmil qiyama. Allah ya ce ga wuta nan da gaba da ƙiyayya da juna wanda suke fama da shi har inin kiyama. Da haka malamai suka ce a menene sababin sanya wannan gaba da ƙiyayya tsakaninsu da juna? Abu na farko shine sauya addinin Annabi Isa. Bayan Annabi Isa Allah ya ɗaukakar da shi a doron duniya, Allah ya yi sama da shi shekaru 200 a bayan wucewar Annabi Isa suka sauya addinin Annabi Isa. Waɗansu malamai suka ce shekaru 315 suka sauya addinin Annabi Isa gaba ɗaya, suka dawo suka allantar da Annabi Isa, suka dawo suka allantar da mamasa, wani lokacin kuma suka dawo suka ce shi ɗan ɗan Allah ne. To wannan abun da suka ambata ko da suka aikata, babu waɗanda suka fara aikata shi ko suka fara faɗan shi a cikin mutane kan donsu. Da haka Yahuda su ma gare su ne suka ga cewa Uzairu bin Allah, wannan gare su suka gani. Da haka asali waɗanda suka ambaci waɗannan mummunan kalma suka jingina ma Allah, to su ne Kiristoci wanda suka ambaci cewa Allah yana da ɗanɗa. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake, bai aifu ba, sannan ba aife sa ba, sannan baya da tamka, baya da mata, baya da ɗanɗa. Haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake. Wannan shine imani da Allah, imani na gaskiya, kuma abun da mutum zai yi da shi kenan, ko wani addini yake, na Kiristanci ko kuma na Yahudanci, lalle zai yi imani da cewa abota ma Allah, cewa manzannin Allah Allah ya turo su. Da haka lalle Allah Subhanahu wa Ta'ala Sanya wannan gaba da ƙiyayya tsakanin saboda sun sauya kalma ta tauhidi ta kaɗaita Allah gaba ɗaya. Allah yake cewa wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'una, lalle da sannu Allah zai labarta musu abin da suka kasance suna aikatawa. Ba labarta musu kaɗai za a yi ba, za a gaya musu ga abun da suka aikata, kuma Allah shi musu mummunan ukuba akan wannan abun da suka ambata na maganganu na jingina ma Allah ƙarya da sauya addinin Allah, addini na gaskiya, suka koma kame-kame, suka koma bauta waɗansu ababe wanda ba Allah ba. Haka Allah ya kira muminai na wannan al'umma cewa inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce lalle mu mun aiko ka kai fiyayya halitta annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mai bushara sannan kuma mai gargaɗi. Ku kuma muminai, litu'minu billah, saboda ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah, wa tu'azziruhu, ku darajantar da manzon Allah, wa tuwaqqiruhu, ku ba sa darajarsa da girmansa, ku taimake sa kan yada addinin sa, ku taimake sa wajen yada addinin Allah da kuma darajantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darajantar da manzon Allah shine taimakon sunnarsa, shine yada sunnarsa, shine karantar da sunnarsa, ba abun da ya saba ma sunnan manzon Allah ba. Duk wani abun da za a yi sabanin sunna, wannan ba taimakon addinin Allah ne ba, ba taimakon addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Da ka lalle taimakon addinin Allah, taimakon addinin da manzon Allah da ya zo da shi, shine a yada sunnan manzon Allah, a yada karantarwa alqur'ani. Wannan shine taimakon addinin Allah, taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa kuma ku tsarkake sa sahe da marece. Da haka wannan alkawali da aka ɗauka da nasaru, irin sa ne aka ɗauka da kiristoci. Kiristoci su ma sun zamanto wanda aka ɗauka da Yahudawa. Yahudawa akan saba alkawalin Allah ya la'ance su. Kiristoci su kuma a dalilin saba alkawalin Allah ya musu narkon ukuba mai tarin girma a gobe alkiyama, sannan da sanya wutar gaba da ƙiyayya tsakaninsu da juna. To ya kai musulmi, ya ke musulma, ashe wannan alkawali wajibi ne mu mu riƙe sa gan mu saba sa. Idan mun saba wannan alkawali, kaga ababe guda biyu suna iya samun mutum, in ma la'anta ta Allah, ko Allah ya sanya wutar gaba da ƙiyayya tsakaninsu da junansu har kuma tashin alkiyama. Tunda waɗancan suka saba, aka musu wannan ukuba, aka la'ance su, aka sanya gaba da ƙiyayya tsakaninsu da juna, to mu ma in mun saba irin wannan za ta iya samun mu. Allah ya ce wa in uttum udna, idan kun koma kuma za a koma. Idan kuka bi abin da yake daidai, to kuma za a yi muku abin da yake daidai. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, ai wanda ya kyautata ba abun da za a basa sai dai a ƙara a kyautata masa shi ma. To haka wanda ya saba shi ma ba abun da za a masa sai ukubar wannan saban da ya za ta same sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Da sai Allah yake cewa ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littahi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, haƙiƙan manzanmu ya zo muku wanda yake bayyana muku kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, ababe da yawa wanda kuke ɓoyewa daga littattafanku, wa ya'fu an kasir, kuma yana kaura kai akan ababe wanda suke masu yawa. Qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙan wani irin haske na musamman ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake bayyanar da abun da yake daidai da abun da ba daidai ba.
Yahdi bihi Allahu, Allah yana shiryarwa ta dalilin wannan littafin ko wannan manzon, manittaba ridwanahu, wanda ya bi raidar Allah, subulas salam, yana samun hanya ta aminci, hanya ta tsira. Wa yukhrijuhum, Allah yana fitar da su, minaz zulmati, daga dufai, ila nur, zuwa ga haske, bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici. A waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara kiran ahlul kitab. Allah ya ce ya ahlul kitabi, ya ku ma'abuta littahi. Ma'abuta littahi su ne Yahudawa da Nasaru, saboda su aka baiwa littattafai kan dan baiwa Annabi Muhammad ko al'umma littafin Alkur'ani. Da aka an baiwa Annabi Musa at-Taura, wanda mutanensa suka yi aiki da at-Taura, da annabawa da yawa da suka biyo baya Annabi Musa. Haka Allah yake cewa kamar da za mu ga a cikin wannan sura. Attaura littafi ne wanda ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimastufidu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. Allah ya zai ambata mana a cikin wannan sura, za mu gani Allah ya ce littafin Attaura, to waɗanda suka riƙe addini na Yahudu, addini na Musulunci, addini na Annabi Musa, to suna aiki da ababe da yawa daga cikin abin da ke cikin littafi na Attaura. Da haka su kuma Kiristoci Allah ya ba su littafi na Injila, Evangelic kenan. Wannan littafi na Injila littafi ne wanda Allah ya baiwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To Allah yana kiran waɗannan mutanen da littattafan da Allah ya ba su. Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku ma'abuta littafi, dan ka san da cewa masu ilimi ne ba jahilai ba. Waɗannan mutanen mutane ne waɗanda Allah ya kira da cewa ahlal kitabi. Kaga sun saba da yadda ake kiran mutane Larabawa kan dan saukar Alkur'ani mai girma. Ana kiransu al'umma ummiya, wanda ba san karatu ba san rubutu ba. Waɗannan kuma ahlul kitabi ne. Allah ya ce qad ja'akum rasuluna, haƙiƙan manzon mu ya zo muku. Wani manzo ne ake bayani a kansa? Idan ka dubi Attaura ta gaskiya wadda ba a sauya ba, haka Injila ta gaskiya wadda ba a sauya ba, rasuluna da aka ambata a nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aya da ke cikin suratul Saffat, Allah Saffi, Allah yake cewa game da Annabi Isa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Duk malaman Injila na gaskiya kan da a karkashe su sun yi ittifaki akan cewa Annabi Ahmadu to shine annabin da zai zuwa a ƙarshen zamani, kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi wanda zai zo bayan Annabi Isa sai shi. Sun tabbatar da wannan. Daga baya kuma aka yi ta sauye-sauye, aka sauya littattafai na Attaura da kuma na Injila. To da haka Allah yake cewa haƙiƙan manzonmu ya zo muku, yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, yana bayyana muku ababe da yawa wanda kuke ɓoyewa na littafin Allah Attaura, na littafin Allah Injila, wa ya'fu an kasir, kuma yana kauda kai akan ababe da yawa wanda ba zai bayyana muku su ba, saboda ko da an bayyana muku waɗannan abubuwa ba ku yi imani da su ba, za ku yi imani da su ba. A daga cikin ababen da aka ambace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma mabiya littattafai na Attaura da Injila shine ayoyin arrajam, ayoyin da suke nuna cewa idan mutum yana da aure ko ya taba aure, namiji ne ko mace, aure ingantacce wanda aka samu duhuli, wannan mutumin yayin da ya zina lalle za a jefe sa sai ya mutu, mace ne ko namiji. Wannan ayatul rajam akwai ta a cikin littafin Attaura, haka akwai ta a cikin littafin Injila. Baya an zo ana karantawa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zo da wani Bayahude wanda ya yi zina kuma bayan yana da aure. Wannan mutumin suka yi ƙoƙarin lallaɓe aya ta Injila wadda take nuna Attaura, wanda take nuna cewa ga ayatul rajam. Ƙarshe dai Abdullahi bin Salamin ya tona asirin waɗannan mutanen, ya ce jaya hannunka ko ana karantawa, sai ga aya ƙarara wadda take nuna cewa lalle a jefe wanda ya yi aure ko ya taɓa aure ya yi zina. Wannan aya tana cikin abun da suka ɓoye. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu haka cewa lalle kuna ɓoye ababe da yawa daga cikin littafa Allah na Attaura da Injila, wa ya afu an kasir, kuma yana kau da kai akan ababe waɗanda suke masu yawa, wanda babu wani abun da za a ambata muku cikin sa na addini wanda za ku ɗoka. Dama kun san me kuke ɓoyewa, kuma ga abun da aka gaya muku wanda kuka ɓoye. Kenan da an gaya muku cewa kun ɓoye kaza, to ba sai an gaya muku da yawa daga Ciki ba ‘yan kaɗan idan an baku misali ya isa ku gane cewa wannan manzo ne daga Allah. Sannan wannan aya, kamar da malamai suke ambata, gabata ta farko tana nuna saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle saƙo ne wanda ya game duniya gaba ɗaya. Manzon Allah a ingantaccen hadisin sa na Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce wa bu'istu ilan nasi kafa ko bu'istu ilan nasi amma, an turo ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Yayin da ake tura manzannai zuwa ga al'ummomi daban-daban, kana ja ana wa ila samuda akakum saliha, wa ila Madiyana akakum shu'aiba, wa ila adan akakum saliha, haka zaka yi ta ji. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, ya ku ahlal kitab, manzanmu ya zo muku. Wannan yake nuna risalan manzo Allah ta game kowa da kowa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ka ce ya ku mutane, ni dan saƙon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Da haka lalle idan kana fari ko baki ko ja ko masara, ko wani iri kake kai ko mi kake kai, dai saƙon manzon Allah yana zuwa gare ka, to dole ne ka yi imani da manzon Allah. Da haka wajibi ne kowa ya addinantu da addini na gaskiya, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayat tana nuna haka. Allah ke cewa qad ja'akum minallahi nurun, ga wani irin haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake bayyane tsakanin abin da yake daidai da ba daidai ba. Da haka malamai suka ce a wannan gaba Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa nurun, qad ja'akum minallahi nurun, wani irin haske ya zo muku daga Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Alqur'ani wanda yake bayyana ababe daban-daban. Da haka suka ce ba sifa ce ba aka kawo ta Alqur'ani a ce nurun wa kitabun mubin, ba Alqur'ani ne ake zance ba a wannan wuraren guda biyu. Ana zance nurun, suka ce huwa rasulullah, wa kitabun mubin huwa alqur'anul karim. Da haka suka bambanta waɗannan abubuwa guda biyu. A Ibn Jarir alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa yana cewa qad ja'akum minallahi nurun, ya ce haƙiƙan wani irin haske ya zo muku daga Ubangiji da kuma Alqur'ani ko Alqur'ani mabayyani. Yake cewa qad ja'akum ya ahlut Taurat, ya ku ma'abuta at-Taura, wal Injil, ya ku ma'abuta Injila, haƙiƙan wani irin haske ya zo muku daga Allah, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi anara Allahu bil haqq, wanda a kansa Allah ya bayyanar da gaskiya. Menene gaskiya? Dalilin zawwan manzon Allah gaskiya ta bayyana. Wa azhara bihil islam, Allah ya bayyanar da addinin musulunci ta dalilin zawwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa muhiqa bihil shirk, Allah ya tozartar da shirka, Allah ya shahi shirka ta dalilin zawwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka masa lokacin da ta haife sa, hatta da mahalki ta yi cewa ga wani haske wanda ya fita daga ƙasanta wanda ya mamaye gabasa da yamma na duniya gaba ɗaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan hasken wanda yake bayyanar da gaskiya gaba ɗaya, wanda yake bayyanar da abun da yake na addinin Allah, addinin musulunci, aka tozartar da shirka, aka ruhe shirka gaba ɗaya ta zawwarsa, shine nurun, da aka shine haske wanda aka ambata a wannan gaba. Allah yake cewa wa kitabun mubin, sannan da littafi wanda yake mabayyane. Ibn Jarir ya ce ai kitaban fihi bayanun maktalafu fihi bainakum min tauhidillah, littafi ne na Allah Alqur'ani wanda in akwai saɓani, saɓani da yake da alaƙa da bauta ma Allah shi kaɗai, to ana koma ne da Alƙur'ani a san da cewa abin da Alƙur'ani ya ambata shine daidai kuma shine za a ɗauka. Mi Alƙur'ani ya ambata? Alƙur'ani Allah ya ce wa muhaiminan alaihi, Alƙur'ani shi yake hukunta abun da ya gabata na cikin littattafai. Aka ambaci cewa tibyanan likulli shay'in, Alƙur'ani ya ka labarai na duk abun da ake da buƙata. A cikin Alƙur'ani aka ce wa ya dace a bauta ma? Shine Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce mu halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta muna. Wannan bauta a cikin Alƙur'ani za a ganin ta ƙarara. Haka idan an samu saɓani a cikin Attaura, idan an samu saɓani a cikin Injila, wa ya dace a bauta ma? Sai a koma Alƙur'ani, missa shi yake hukunta abun da ya gabata kuma yake gaskata littattafan da suka gabace sa. Da aka yake cewa lalle wannan shine Alƙur'ani wanda yake bayyanar da wa ya dace a bauta ma, shine Allah. Wa halaluhu wa haramuhu, a cikin Alƙur'ani zaka ga abin da yake halal, a cikin Alƙur'ani zaka ga abin da yake haram.
Duk abun da yake haram da halal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata sa. Manzon Allah ingantaccen hadisin sai yana cewa alhalalu bayyinun wal halalu bayyinun. Halal bayyanan na ba kowa ya santa, ita ma haram haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dalilin saukar Alqur'ani ya bayyana mutane wannan. Wa shara'i'uhu, sannan ga yadda shari'ar Allah take, ga yadda hukumce hukumce suke. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da Alqur'ani yake bayyanawa, ga yadda shari'a take, ga yadda take hukumci, ga kissoshin al'ummomin da suka gabata. Daka Alqur'ani yana bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, yana ga miye daidai, miye ba daidai ba, yana ga menene daraja, menene ba daraja ba, su wane ne mutanen ƙwarai, su wane ne ba mutanen ƙwarai ba. Wannan Alqur'ani ya bayyanar da haka. Da haka Allah yake cewa ya hadi bihi Allah, Allah yana shiryarwa ta dalilin wannan Alqur'ani, ta dalilin wannan manzon, manittaba ridwanahu, wanda ya bi yardar Allah, subulus salam, Allah yana shiryar da shi zuwa ga tafarki wanda yake na tsira, zuwa ga hanyoyi wanda suke na aminci. Idan kana son samun tsira, idan kana son samun aminci, to lalle sai ka riƙe Alƙur'ani, sai ka riƙe karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ababe ne guda biyu wanda tahiya ne suke tare. Idan ka ɗauki Alƙur'ani ka saki sunna, to lalle baka bi daidai ba. Idan kuma ka bi sunna ka saki Alƙur'ani, shi ma baka bi daidai ba. Idan ka riƙe Alƙur'ani ka makalkale ma sunna, lokacin nan ne ka bi abun da yake daidai. Allah yana shiryarwa ta dalilin Alƙur'ani ko ta dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka bi yardar Allah su ne masu yin aiki don neman yardar Allah, masu yin aiki saboda Allah. Allah yana shirya da su zuwa ga hanyoyi na aminci. Wa yukhrijuhum minaz zulmati ila nur, Allah yana hitar da su daga duhwai zuwa ga haske. Waɗannan duhwan da ake hitar da al'umma su ne duhu na shirka ga Allah. Ana hidda mutum daga duhu na bid'a, ana hidda mutum daga duhu na saɓan Allah zuwa ga haske na ilimi na bauta ma Allah na tauhidi, zuwa ga haske na samun bin sunnan manzon Allah, da kuma haske na cikin rayuwa wanda zaka ga lamuranka suna ta gyaruwa. Haka lalle waɗannan su ne ababe wanda manzon Allah yake yi. Ana fitar da mutane daga duhun kahilci da bid'a da saɓan Allah da jahilci daga fala zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na sunna, zuwa ga haske na ma Allah da'a, zuwa ga haske na ilimi, zuwa ga haske na ambatan Allah. Duk waɗannan abun mutum yana samun su ne bi iznihi, da izinin Allah. Da haka za ka yi addu'a Allah ya shirya da kai tafarki madaidaici, kamar yadda kullum muke ambatan cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Allah yake cewa wa yahdihim ila siratal mustaqim, kuma Allah yana shiryar da bayansa na gari zuwa ga tafarki na ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ma al'ummarsa wannan tafarki madaidaici cewa lalle ga wata hayya nan ta musamman. Manzo Allah ya yi ron na musamman, sannan kuma ya yi wani irin tsani a gabansa. Manzo Allah ya waɗansu ababe haka daidai da wannan abun. Manzo Allah ya ce ga hanya ta Allah wadda idan mutum ya miƙe ta sai aljanna, sannan kuma ga hanyoyi na shaidan kala-kala. Ko wata hayya akwai wani shaidan wanda yake ƙoƙarin jan ɗan adam zuwa ga wannan abun. Idan ka kumce wannan, wancan kuma zai ƙoƙarin ya sha ka. Da haka in ka bi hanya ta ƙwarai miƙaƙa, to ba abun da zai same ka. Ƙarshe dai zaka tuƙe ne a cikin aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ɗan adam ya saba, to kuma zai samu abun da ya saba zuwa ga hayya ta shaidan. Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce lalle hayya ta miƙaƙƙa take, ku bi wannan hanya, ga ku bi 'yan turaku na shaidan. Waɗannan turaku sai su ɓatar da ku daga tafarkin Allah. A ce ma ga hanya da ka miƙe sai gida, sai a samu kayi wani lungu, kayi wata kwana, kayi nan, kayi nan, ƙarshe sai ka fake a cikin wannan rugun tsumin na cikin itacen gefen zogi, kuma Allah ya sauwaƙe. Da haka lalle hanya ta Allah a miƙe take, babu wasu kwanoni wanda zaka bi face za su halakar da kai ne. Amma idan ka bi hanya a miƙe, to za ka samu zuwa inda kake da buƙata, wuri na ƙwarai. Allah ya ce lalle yana shiryar da bayonsa da izininsa zuwa ga tafarki na ƙwarai. Allah ka shiryar da mu. To sai Allah yake cewa
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء وهو على كل شيء قدير.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad kafara alladhina qalu, haƙiƙan sun kafurta waɗanda suka ambaci cewa inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, lalle suka ce Allah shine Almasihu Isa ɗan na Maryam. Kul, Allah ya ce ka gaya ba waɗannan mutanen, faman yamliku min Allahi shay'a, wane ne zai iya mallaka musu wani abu daga Allah? In arada ayyuhulikal masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a, yayin da Allah ya nufaci halakar da Masihu dan Nana Maryama da ita da kanta da kuma waɗanda suke a bayan ƙasa gaba ɗaya. Walillahi mulku samawati wal ard, ga Allah ne mulkin sammai da ƙasa yake, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakanin su, ya khluqu ma yasha, Allah shi yake halitta abun da ya ga dama, wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna kafurci a ƙarara na waɗanda suka ambaci cewa Almasihu to shine Allah, Isa ɗan ɗanna na Maryam. Waɗannan mutanen su ne Yahuda, su ne Kiristoci wanda ake bayani a kansu. Allah ya ce lalle waɗannan sun kafirta. Za mu ga a gaba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, wanda suka ce Allah na ɗai uku ne, suka ambaci Annabi Isa mamasa da kuma Allah Allah. Waɗannan mutanen su ma sun kafirta. Da haka lalle a cikin Yahudawa akwai kafirai, kuma akwai kafirai a cikin Nasaru. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Akwai Yahudawa da Kiristoci da mushrikai. Allah ya ce lalle waɗannan mutanen sun kafirta. Nan ma an ambaci wannan kafircin nasu. Da haka ke da kwai iskali ga waɗanda za su ɗauka a ce akwai ahlul kitab, ma'abuta littahi, su ne wanda suke akan daidai, ba su ambaci cewa Annabi Isa Allah ba ne ba ko ɗan Allah ne. Da an samu ɗan adam da wannan aƙida to sunansa kahiri. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Lalle sun kafirta. Allah ya tabbatar da wani irin lamun tarantsuwa ga qad littaqiq, in ji malaman nahu. Laqad kafara alladhina qalu, Allah ya ce wallahi sun kafirta tabbas waɗanda suka ambaci cewa Almasihu ɗan ɗanna na Maryama, suka ce Allah ne. Wannan mutanen sun kafirta. Da haka wannan aya tana kafirtar da su ƙarara. Duk wanda zai fitowa ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko kuma Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce ya kafirta. Ka ce shi kahiri ne da nassin Alƙur'ani mai girma. Da haka wannan aya ta yi, wannan kalma ta yi muni mai girma a jingina ma wani bauta kuma bayan Allah. Wannan abun ya yi girma. Bayan ɗauke Annabi Isa da Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukakar da shi zuwa gare sa. To kuma sai mutanen suka kasu kashi uku kamar yadda muka gani. Akwai wanda suka yi imani da cewa shi bawan Allah ne kun manzon Allah ne, wannan su ne akan daidai. Akwai wanda suka ce lalle shi ɗan ɗan Allah ne, wannan sun kafirta. Da wanda suka ce shi Allah ne, su ma sun kafirta. Sai firka ɗaya mumina wanda suka ce bawan Allah kun manzon Allah, wannan su ne akan daidai, su ne akan imani. In akwai su a wannan zamani to su ma magoya bayan manzon Allah ne, saboda ba za yiwuwa ba su yi wani addinin da ba na musulunci ba bayan shuɗewar Annabi Isa. Allah yake cewa kul, ka gaya ma waɗannan mutanen da a yanke musu hanzari gaba ɗaya, famai yamliku minallahi shay'a, wa zai iya jibinta wani lamari ga Allah? Wane ne je iya zamantowa ya yi abun da Allah ba zai yi ba? Wane ne wanda zai iya mallaka ma waɗannan mutanen da ake cewa su alloli na wani abu? In arada ayyuhulikal masiha ibn Maryam wa ummuhu man fil ardi jami'a. To idan Allah ya nufaci hallaka Almasihu Isa ɗan ɗanna na Maryam, Allah ya nufaci kashe sa, ko kuma Allah ya nufaci kashe mammarsa, ko Allah ya nufaci kashe al'umma da suke a bayan duniya gaba ɗaya, wa zai iya mallaka ma kansa wani abu? Wa zai iya mallaka ma kansa cewa shi mutuwa ba za ta shahe sa ba? Annabi Isa zai iya cewa ba zai mutu ba? Allah da kansa ya ce zai mutu. A ƙarshen duniya zai dawo, a tabbatatta hadisin manzon Allah, amma a ƙarshe zai mutu. Allah ya ce wa in minkum wa min ahlil kitabi illa la yu'minunna bihi qabla mautihi. Allah ya ce daga cikin ahlul kitabi akwai masu imani da Annabi Isa kan dai ya mutu. Allah ya ce zai mutu. Kuma tun lokacin da Annabi Isa yana raye, mammarsa na Maryam ta mutu. Da Allah ne da ya sa mammarsa bata mutu ba.
Mutuwar mammarsa yana raye ya nuna bai mallaka ma kansa komi ba, bai iya mallaka ma mammarsa rayuwa ba don ta ci gaba da wanzuwa. Sannan mutane da yawa da yake so lokacinsa sun rasu, bai iya sa su wanzu ba su ci gaba da rayuwa a bayan duniya. Kaga wa zai mallaka ma wani abu ga Allah in Allah ya nufaci karɓar rayuwar Annabi Isa ko mammarsa ko kuma mutanen duniya gaba ɗaya? Allah ya hukunta cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dil jalali wal ikram. Kowa sai ya mutu, kullu nafsin da'iqatul maut, kowace rayuwa za ta ɗanɗani mutuwa. Ashe wanda ba zai iya mallaka ma kansa wani abu ba, wanda ba zai iya mallaka ma mammarsa wani abu ba, wanda ba zai iya mallaka ma waɗanda ke raye a duniya wani abu ba, ashe ba zai iya zamantowa abin bauta ba. Wa ya dace ya zamanto abin bauta? Shine Allah, wanda lam yalid wa lam yulad, bai aiku ba, ba a aihe shi ba. Sannan kuma huwal ganiyu wa antumul fuqara'u, wanda yake mawadaci ku kuma talakawa, shi ya kamata a bauta ma, wanda ya mallaka ma kanshi komi. Mulkin sammai da ƙasai suna ga Allah. Da haka Allah yake cewa ya khluqu ma yasha'u, Allah shi yake halittar abun da ya ga dama. Allah zai iya halittar ɗan ɗa ko da babu uba, kamar yadda ya halicci Annabi Isa. Shi kaɗai yake da wannan martaba a duniya. Allah ya halicci Hawwa'u ta tsatsa Annabi Adam. Kaga ga mace ga ɗan Adam, amma babu uwa, an halicce ta ta dalilin Annabi Adam. Allah ya yi halitta ba uwa ba uba, shine Annabi Adam. Sannan Allah ya yi halitta da ni da kai da ke da ita, ga uwa ga uba. Wannan Allah yake yi. Da haka lalle shine yake halittar abun da ya ga dama. Da haka Allah ya ce shi yake ba da ma kyauta ta abun da ya ga dama, ya baiwa wannan mata, ya baiwa wannan maza, ya baiwa wannan maza da mata. Wannan halitta ce ta Allah wadda yake yin ta don ya bambanta abun da ya ga dama, abun da zai so. Da haka ɗan adam ba zai iya mallaka ma kansa komi ba. Duk kuwa wanda bai iya mallaka ma kansa komi, ashe bai dace ba a bauta masa, bai dace ba ka dogara da shi, bai dace ba ka maida sa abin bautarka, wanda za ka haɗa sa kishiya ga Allah. Lalle idan ka yi haka, ka tauka asara, asara mai girma. Allah yake cewa lalle walillahi mulku samawati wal ard, ga Allah ne mulkin sammai da ƙasai suke. Duk abin da yake sama mulkin Allah ne, duk abin da yake ƙasa mulkin Allah ne, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa shi ma mulkin Allah ne. Ko da ko a duniya Allah ya bai waɗansu mutane aron mulki, wani zaka ga shine sarki, wani zaka ga shine gwamna, wani zaka ga shine shugaban ƙasa, wani zaka ga shine shugaba al'ummarsa. Wannan duk mulki ne da Allah ya ba ɗan Adam, ya ba ɗan Adam aransa a nan duniya. Ɗan Adam zai iya mulkin da Allah ya ba sa aro, ko kana mulkin gidanka, ko kana mulkin kanka kai da kanka, wannan abun da Allah ya baka aro ne. Amma a ƙarshe a gobe alƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaya cewa limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau na sama da ƙasa da komi da komi? Ba wanda zai iya ba da amsa. A ƙarshe Allah yake cewa lillahi alwahidul qahhar, wannan mulki ga Allah shike, shi kadai tilo wanda ya dace a bautawa. Da aka lalle mulki na Allah ne gaba ɗaya, na sammai da ƙasai da abun da yake tsakaninsu. Duk wanda kuwa yake da mulkin sammai da ƙasai da abun da ke tsakanin sammai da ƙasai, ashe shi ya zamanto wajibi a bauta ma, shi ya zamanto wajibi a maida buƙata gare sa, shi ya zamanto wajibi a riƙa roƙa, shi ya zamanto wajibi a bisa duk abun da zai hukunta, shi ya zamanto wajibi a yi ma biyayya, ama da'a. Lalle duk wanda ya kauce ma wannan tauhidi na asali, to wannan mutumin ya tabka asara, asara wadda ba kankanuwa ba. Allah ya ce shi kuma yake halartar abun da ya ga dama, ya halarci abun da ya ga dama daga cikin mutane, haka daga cikin aljanu, haka daga cikin mala'iku, haka daga cikin dabbobi. Allah yake halitta abun da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komi. Komi yana ƙarƙashin mulkin Allah, yana ƙarƙashin kulawar Allah. Allah da kansa shi yake mulkin dukkan komi. Mun karanta a sura ta baya cewa Allah shi yake da mulki kuma yake ba da mulki ga wanda ya ga dama. Da ga Allah ne mulkin komi yake. Da mu bauta ma Allah bauta ta gaskiya, bauta ma Allah muna masu sakankancewa wa Allah subhanahu wa ta'ala dan neman aljannarsa, dan neman Allah ya tsare mu daga wutarsa. Allah ka ba mu aljanna ka tsare mu daga wutarka. To sai Allah yake cewa
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasaru suka ce nahanu abana'ullahi wa ahibba'u, suka ce lalle su ɗiyan Allah ne kuma su ne Allah ya fi so. Kul, ka ce da su, falima yu'adhibukum bi zunubikum, me yasa Allah kuma zai azabtar da ku ta dalilin zunuban da kuka yi? Qul bal antum basharun mimman khalaqa, lalle ku halittu ne daga cikin halittun da Allah yayi. Ya gafiru liman yasha'u, Allah shi yake gafarta mu wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, kuma Allah ya azabta wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ard, ga Allah ne mulkin sammai da ƙasai suke gaba ɗaya, kuma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa ilaihil masir, da kuma Allah ne makoma take. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya gama Yahudawa da Kiristoci a waje ɗaya, ya ambaci wata irin mummunan magana wadda suka ambata. Ana ambatan cewa Yahudawa sun yi kaza, Allah ya ce la'annahum. Nasaru sun yi kaza, Allah ya ce a gare na bainahum al'adawatu wal bagada ila yawmil qiyama. Kuma a ambaci Ahlul kitabi anan, kuma sai Allah ya ambata muna waɗannan Ahlul kitabi, to ga sunansu ya yanka. Wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasaru suka ce nahanu abana'ullahi wa ahibba'u, suka ce su ɗiya ne na Allah kuma su ne masoya Allah, su Allah ya fi so. A wannan kalma ta al'abana, kamar yadda Ibn Jarir Tabari da kuma malamin tafsiri na wannan zamani Imam Nasir Sa'di yake cewa a cikin halshen su na Abaraniyanci ko a cikin halshen su su Nasaru, idan suka ce al'ibin suna nihin alhabib, suna nihin su masoya Allah ne, Allah yana son su, kuma kai su ne ma Allah ya fi so a cikin al'ummomin duniya gaba ɗaya. Ba suna nuna su baɗiyan Allah ne ba, wannan suke nuhi ba. Suke cewa kenan suna nuna cewa su masoya Allah ne kuma Allah yana son su, ƙarshe ma su ne Allah ya fi so gaba ɗaya a cikin duniya gaba ɗaya. To kaga wannan zurƙata mallace ƙarya ce. Allah ya ƙaryatar da su. Allah ya ce falima yu'adhibukum bi zunubikum, ya Allah zai azabtar da ku ta dalilin zunubanku idan ku ne kamar da suke cewa su ne sha'abullahi muhtar, wai su ne al'umma wadda Allah ya zaɓa. Suna ga cewa su al'umma ce zaɓaɓɓu akan sauran al'ummomin duniya da ba su ba. Ba Yahude ɗaya ko Kirista ɗaya suna ga cewa sun yi al'ummomin da ba su ba. Wannan ta faɗarsu ne fa, haka suke ambato, haka suke cewa, suna cewa na hannu abana'ullahi wa ahibba'uhu, su ne masoya Allah, su Allah yake so, kuma Allah su kaɗai ne ma yake so. Ashe duk wanda ba su ba bai shiga ƙarƙashin wanda Allah yake so ba. Kaji kuma wata ƙarya ta musamman. Wannan ƙarya ce suka jingina ma Allah, sun jingina ma Allah ƙarya. Allah bai ce haka ba, suka ce Allah ya ce. Kaga wannan babbar ƙarya ce daga cikin ƙarya mafi girma. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, ka jingina ma Allah ƙarya, ka ce Allah ya ce alhali baka san ba Allah ya ce ko bai ce ba, ko ma Allah bai ce ba ka ce Allah ya ce. Waɗannan mutanen ba za su samu rabauta ba. Allah ya ce ƙul, ka ce da su, falima yu'adhibukum bi zunubikum, ku ne Allah yake so, ku ne zaɓaɓɓun Allah, to taya Allah kuma zai azabtar da ku ta dalilin zunubanku? Kuna zunubi Allah ya azabtar da ku. To kaga wanda kam ake so ba za a azabtar da shi ba ta dalilin san da ake masa. Kaji fa ana gayin wani abu da Hausa, ana cewa ɗan amarya baya laihi, ba a bugunsa, wai ɗan amarya baya laihi misa saboda son da ake ma mammarsa. Ƙarshe ma amarya da kanta an ce ba ta laihi ko da ta buge ɗan ɗan mai gida. Kaji ba ta laihi, saboda me yasa ba ta laihi? Ko ta yi laihin ba za a buge ta ba saboda son da ake mata. Ashe ɗan adam idan yana son mutum to ba zai yi ba ganin cewa ya cutar da wannan mutuna.
Ba zai ga cewa ba ya ma wannan mutumin ba daidai ba. To balantana Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayunsa nagari, to kuma Allah ya azabtar da su, Allah ba zai yi wannan ba. Ku Yahudawa, ku Kiristoci, Allah zai azabtar da ku ta dalilin zunubanku. Da haka wannan bai nuna Allah yana son ku, kuma bai nuna Allah ya zaɓe ku, ku ne kaɗai yake so. Kaga Allah nan ya ƙaryatar da su. Allah ya ce bal antum basharun mimman khalaqa, ku kuna cikin ‘yan adam wanda Allah ya halitta, wanda duk wani hukunci na ɗan adam yana sauka a kanku. Idan kuka yi abun gafara za a gafarta muku, idan kuka yi abin azaba kuma za a azabtar da ku. Wannan tana daidai da irin ƙaryar da suka sharara a cikin Suratul Baqara, suka ce wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, suka ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko kirista. Allah yake cewa a'a, wannan ba haka ne ba, wannan gurace-gurace ne kaɗai kuke yi, ku ka a hujjoji idan da gaske na ba mai shiga aljanna sai ku. Sannan kuma su ne suke cewa idan sun shiga wuta lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda, wai wuta ba za ta shafe su ba sai 'yan kwanaki ƙirgaggu. Wannan ma Allah ya ƙaryata su. A ƙarshe Allah ya ce da su waɗannan mutanen su gurace su mutu mana idan da gaske na suke. Ai in dai ɗan adam ya gane cewa shi masoyin Allah ne, Allah yana son sa, to ya za a yi kuma ya gamu da masoyinsa shine ya mutu? To ya buƙaci ya mutu. To suka ƙi su buƙaci su mutu, har aka ce da za a ba su shekara 1000, to waɗannan mutanen da za su zo su wanzu a duniya, saboda ba sa son mutuwa, sun san tsiyar da suka shibka. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su suna cikin 'yan adam wanda Allah ya halitta. Duk wani abun da yake bijiro ma ɗan adam su ma zai bijiro musu, duk abun da aka hukunta zai samu ɗan adam su ma zai same su. Allah ya ce gafiru liman yasha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma ya azabta wanda ya ga dama. Idan ka riƙe asbab na samun gafarar Allah, to Allah zai gafarta maka. Daga cikin sababba na neman gafara na ga Allah ya gafarta maka shine ya zamanto ka riƙe bauta ga Allah, shine ya zamanto ka bi sunnan manzon Allah, shine ya zamanto ka riƙe farillan da Allah ya wajabta maka, shine ya zamanto kana na filfili wanda suke tare da farillai, shine ya zamanto kana taimakon bayan Allah, kana yaye mu mutane damuwa, kana yaye mutane bakin cikin su. Waɗannan ababe ne wanda suke jama ɗan adam sababin Allah ya gafarta masa zunubansa har ma ya ɗaukakar da darajarsa. Sannan kuma idan ɗan adam ya bauta wani koma bayan Allah, ko ya haɗa Allah da bauta tare da wani, ko tare da wani abin bauta, ko kuma ya butulce makarantarwa Alƙur'ani ko karantarwa sunnan manzon Allah, ya zamanto mai cuta ma bayan Allah, ya zamanto mai ƙyashin bayan Allah, mai hasadar bayan Allah, wannan mutumin zai iya shiga cikin ababen da za su iya hallaka sa, wanda za su iya wanzan masa azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Da aka lalle Allah ya ce gafiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha, shi yake gafarta ma wanda ya so ya azabta wanda ya so. Idan kun yi abun da za ku iya samun gafara, kuna cikin al'umma da za a iya gafarta ma, kamar yadda waɗansu kai daga cikin Yahuda suka samu wannan sakamako mai kyau. Sannan kuma idan kun saba, to kuma za ku samu azaba wadda take mai girma. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, ga Allah ne mulkin sammai da ƙasai suke gaba ɗaya. Lalle mulkin sammai da ƙasa yana ga Allah. Allah ya sake jaddada wannan kalma. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa bainahuma yakhluqu ma yasha, walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir. A wannan aya Allah ya ce lalle shi yake da mulkin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su, kuma ga Allah makoma take. Duk wata makoma ƙarshe dai za a koma ga Allah. Wannan duniyar za ta ƙare, ɗan adam zai zo ya bar duniya, in ma lokacin ka yayi ka mutu ka bar duniya, ko a sheƙe a busa ƙaho kowa ya mutu ya bar duniya. Da haka lalle wannan komawa ga Allah gaskiya ne. Allah zai tattara mu a gaba gare sa a saka ma kowa abunda ya aikata a nan gida na duniya. Lalle idan ka san da cewa zaka koma ga Allah, malamai suka ce wajibi ne ka sakankance bauta ga Allah a zuciyarka. Kullum kai ta tuna cewa gobe za ka koma ga Allah, banda gobe za ka koma ga Allah. A ƙarshe ka yi riƙon da hadisi bin Umar wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugi kafaɗa ta ya ce masa lalle kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabilin, ka zamanto a gidan duniya kamar matahiyi Ko kuma kamar bako, bako idan ya zo ba zai shantake ba, ya ce ya samu wuri ya miƙe kafa har ya yi 'yan kwanaki, ya yi wata, ya yi wata 2 da shekaru. Sannan wanda ya biyo escale, bis ta biyo da shi, an ɗan yi escale a tsaya a wuce, wannan shi ma ba zai shantake ba ya ce bari ya zai resto ya ci abinci ko ya yi kasuwa ya yi sayayya, wannan ba zai ba, za a tai a barsa. Ibn Umar yana cewa idza asbahta fala tantazirul masa, idan ka waye gari gakka ya tunanin madace zai zo maka kana raye. Wa idza amsayta fala tantazirus saba, idan kuma ka zamanto cikin wanda ya ga marece lahiya, gakka ya tunanin cewa lalle zaka iya ganin sahiya, mutuwa na iya zo maka. Yace ka yi amfani da rayuwarka, ka yi aiki na alkhairi na kana da lahiya kan da rashin lahiya ya zo maka, ka yi amfani lokacin da kake raye, ka yi aiki na gari kan dan mutuwa ta zo maka. Wannan shine ka gane cewa ga Allah za a koma gaba ɗaya. Duk wannan hayaniya da muke yi, mu yi nan, mu kai nan, mu kawo nan, ƙarshe za a koma ga Allah, ƙarshe za a tuke a gaban Allah. Kuma mutuwa tana zauwa a irin wannan zamani kwatsam, kana tare da mutuwa a ce maka kawai gashi nan wane ya bar duniya, kuma shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba, ya koma zuwa ga mahaliccinsa, ya koma gida na gaskiya in ji Hausawa. Kaga ashe wannan gida ne na ƙarya malam, gida ne na ƙarya. Allah ya ce bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha la fi sufil ula sufi Ibrahima wa Musa. Abinda muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya albarka a gidajenmu, Allah ya sanya albarka a ayyukanmu, Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Duk waɗanda suke da buƙatu na alkhairi Allah ka biya mana gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da sharrin masu sharri, Allah ka tsare mu da sharrin duk abin da ya zamanto a sharri a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ƙarfe mu, ƙarfe shugabannin mu, Allah ka taimake mu duniyar mu da lahirar mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.